الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah maɗaukaki da ya sare mana haɗuwa a wannan babban masallaci na Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Litinin a 12 ne ko? A lissafin ko 11 ne? 11 ga watan Jumada Al'ula a shekara ta 1444 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi ne 5 ga watan 12 a shekara ta 2022 na lissafin miladiya. Zamanmu na 70 a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta, kamar yadda muke kowane mako a irin wannan rana mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana taufiƙi, ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana tabbata akan tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar da na ambata mana, ba zan ce alƙawarta ba, cewa insha Allah za mu ƙarƙare zance akan Sheikh Muhammad Rashid Rida a wannan zama insha Allah. Ba don mun kalailaice kuma mun kwalkwale kowace matsala ba, dama makasudin wannan zama faɗakarwa ce da tambihi ga junanmu, musamman da ɗaliban ilimi da kuma dai al'umma, lura da irin rudani da al'umma take ciki dangane da sanin ginshiƙin addininta. Jahilcin ya yi yawan da har an zame an bar hanya a wasu babobi ba a kula ba. To wannan shi yasa dole mu jawo hankali a dawo a lura da abin da musuluncin nan ya ginu a kansa, kuma ba wani abu ne sabo ba, abu ne da ɗaɗɗe tun farkon zuwan musuluncin haka ya zo. Kuma alhamdulillah a kowane zamani Allah yana ƙayyaba, yana ajiye, yana taimakawa da waɗanda za su bai wannan addini kariya. Haka babban abu shine mutum ya kwantar da hankalinsa, ya nemi ilimi daga maɓuɓɓugarsa ta asali, ya dogara ga Allah, ya sallama bisa yaƙini haka addinin yake, ya natsu ya kwantar da hankalinsa. Kada ya ce uffan in ba karatu yayi ba, in ba karatu yayi ba to kada ya tsoma bakinsa akan abin da yake na malamai ne, domin zai samu an riga an ba da amsa akan duk abubuwan da suka dame shi. La'alla rashin bibiyar abin da magabata suka rubuta shi yasa mutum ya kutsa ya fada cikin wannan kuskure da ya fada. To Sheikh Muhammad Rashid Rida mun tattauna a kansa, kada dai lokaci ya ƙure mana ba mu gama ba. Yau abin da za mu tattauna a kansa shine sauran matsaloli banda waɗanda muka tattauna a baya. Wanda muka tattauna na ƙarshe shine makon da ya gabata, shine tuhumar da yawa muslimatu Ahlul kitabi, musamman kuma Ka'ab al-Ahbar da Wahab ibn Munabbih. Mun ba da iya misalai daga maganganun malamai akan abin da ya shafi tuhumar da yawa Wahab ibn Munabbih, Ka'ab al-Ahbar, bal hadda tajhili da yawa malaman hadisi. Ya ce ulama'ul jarh wa ta'dil su Yahya ibn Ma'in, su al-Imam Ahmad, su Bukhari, duk ba su san halin da Ka'ab al-Ahbar yake ba. Alhali duk waɗannan malamai duk sun waffaka shi, sun karɓi musuluncinsa, ba su tuhume shi a matsayin cewa munafiki ko zindiki ba ne kamar da shi Sheikh Muhammad Rashid Rida yayi. Wannan kuma baya hana a cikin abin da ya ruwaito a samu abin da ba ingantacce ba, amma tuhumar imaninsa, tuhumar musuluncinsa da tuhumarsa da cewa zindiki ne, wannan ba maganar malamai ba ce. Hatta malaman jarh wa ta'dil kuma zancen da ya yi har yanzu wanda muka gama a kansa, muka rufe zamanmu na makon da ya gabata a kansa, Tuhumar cewa an duba littattafan Yahudu da suke hannunsu, an duba littattafan Nasara da yake hannunsu, ba a ga sun dace da abin da suka Abil Ahbar suka ruwaito a cikin littattafan tafsiri da littattafan tarihi ba. Wannan shi ma mun yi magana akan rashin ƙarfin wannan mahanga, cewa kuskure ne, domin ba abin da za a dogara da shi ba ne har a ce za a yi muƙarana tsakanin wato maganar suka Abil Ahbar da kuma abin da ke cikin waɗannan littafai, saboda littafan babu wani abu na tabbaci da ya ƙini cewa su ne ma littafan a yadda suke lokacin da aka saukar wa annabawan. Sannan kuma su masu addini da Yahudun da Nasaran sun tabbatar da cewa akwai ƙare-ƙare da su suka tabbatar an yi a cikin waɗannan littafai. Don haka don wani ya faɗi wata magana ya ruwaito kuma an duba ba a ganta ba a ciki, to dama suna da tahrifi iri biyu, tahrifi lafzi da tahrifi ma'anawi, wanda duk sun jirkita littattafan da Allah maɗauki ya saukar wa annabawansu. Wannan zance mu bar shi haka, mun gama da shi. Zancen da za mu na ƙarshe shine abin da ya shafi a aƙidar ko mahangar shi a Sheikh Muhammad Rashid Rida dangane da ashiratus sa'a. Ashiratus sa'a, wannan majali da kuma sauran abubuwa na ghaibiyat, wasu mun ishara zuwa gare su a baya, wasu kuma yanzu za mu ɗan jijji insha Allah ta'ala abubuwan da ya ambata. Kafin mu je kan magana ashiratus sa'a, mun sani wannan makaranta ta su Muhammad Rashid Rida ita ce al-madrasatul aqliya al-haditha, wato makarantar da ake kira makarantar rationalist a wannan zamanin, waɗanda suke dangana kansu, suke kiran kansu reformist ideology, masu son sun ga wai Turawa suna kyamar, ko in ce waɗanda ba musulmi ba suna kyamar wasu abu daga cikin aƙidun musulmi. To suke ga yadda za a yi shine su bi waɗannan aƙidun, su zazzare su, su sassare su, su rereɗe, su zubar, su ce a tsaftace musulunci yadda Turawa za su karɓa. Wannan abun da wannan makarantar ta tunkara kenan cewa za ta yi. To kuma wannan abun ya kai ga hatta inkarin abin da ke cikin Alƙur'ani ma a yi masa tawili in ya saba da mahangar waɗannan wanda ba musulmi ɗin ba. Abin da yake kuma ya zo a cikin hadisai, to sai a ƙaryata shi ma ba tare da wata damuwa ba, don ana ganin hadisan nan dama akwai su masu maganar tunda sun ɗauko daga makarantar mustashriquna ne. Kuma in ba ku manta ba, mun tattauna a mawkifin ko matsayar su irin waɗannan mustashriqun daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin abin da lokacin da muka tattauna akan matsayar shi a Sheikh Muhammad Rashid Rida akan abin da ya shafi khabarul wahid, akwai abin da na so in ambata ba mu ambata ba, to su zan ambata yau, sai kuma mu shiga zancen ashiratu sa'a. Abin da na so ambata shine akwai matsaloli na aƙida tabbatattu a aƙidar ahli sunnati wal jama'a wanda aka gina su akan hadithai, hadithan kuma asalinsu a hadithul ahad ne ba mutawatira ba. An fahimta? Yawwa, duk mutumin da ya tafi zuwa ga wannan ra'ayi na wanda asali mu'tazilawa ne suka zo da shi daga cikin ulama kalam, asha'ira suka bi su akai cewa ba a aiki da hadithan da suke a hadithul ahad a cikin babin aƙida. Ai kun san wannan, mun tattauna a kansa. Kuma ina jin ba sai na tambaye ku ba a nan, kowa san bambanci mai ake nufi da hadithi mutawatiri da kuma hadithul ahad, tunda ina jin a wannan zaman ne, daga zaman mu na farko zuwa yau na 70, ina jin mun ambaci wannan matsalar sau adadi ba iyaka. Yawwa, hadithin da adadin waɗanda suka ruwaito shi ya yi yawan da hankali ba zai karɓi a ce zama suka yi suka haɗu suka ƙirƙiri ƙarya suka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wani shi ake cewa mutawatiri. To duk hadithin da adadin masu riwayarsa bai kai haka ba, shi ake cewa mene? Hadithul ahad.
To haka kawai ba dalili, la daga Qur'ani la daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su masu ilmul kalam, mu'tazilawansu, asha'iransu, maturidiyansu da sauransu dai, waɗannan waɗanda suka gina harkar aƙida akan hankali ba akan nassoshi ba, sai suka ga cewa ko suka tafi ga cewa ba a karɓar hadisi sai idan mutawatiri ne. Don haka inda a babin aƙida ne, wai babin da yake da alaƙa da belief, za a faɗi abu kawai ka karɓa, to ba a dogaro da hadisi sai idan mutawatiri ne. To wannan ra'ayi bid'a ne, karka ji tsoron faɗa. Yawwa, baƙo ne a cikin musulunci. Ko da wasu ne, ko da ana ganin girman waɗanda suka faɗa. Mun yi ishara zuwa ga maganar Malam Ibn Taymiyyah da yake cewa matuƙar inda za ka je ka samo wannan zance, ka faro shi daga Albaqillani, Abubakar Albaqillani, wanda ya rasu a shekara ta 403, ba za ka samu wani malami, la Imam Maliku, la Shafi'i, la Ahmad bin Hanbal, an gane, kowanne suke zagayen rayuwa tasu, ma'ana a zamaninsu, ka samu cewa wani daga cikinsu ya faɗi wannan ra'ayi. Bal ina ishara ga ɗaliban ilimi su koma su karanta littafin Ar-Risala na Malam Shafi'i, ba Risala ta Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani ba, Risala ta Al-Imam Shafi'i. Yana da littafin Risala. Wasu malamai da yawa, masu malaman usulul fiqh, suna cewa ma shine littafi na farko a babin a usulul fiqh. Wasu suna faɗin haka, wasu kuma suna cewa akwai wasu littafai gabanin nasa irin su Muhammad bin Hassan Shaibani. Wannan dai duk ba sai mun shiga wannan ba, amma duk littafin Risala yana nan. Ko yanzu zaka iya downloading ɗinsa kafin ka fita daga masallacin nan, yana nan, Risala na al-Imam Shafi'i. Ya yi magana akan wannan mas'ala, kuma ya kawo misalai da yawa akan amfani da khabarul wahid tun zamanin sahabbai, kai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wani mutum ɗaya ya je ya wakilce shi ya ba da labari akan shari'a, kuma shi kaɗai ne. Babu wanda ya taɓa cewa ba za a karɓa ba sai an sami mutum 10. An gane wannan dalili? Tun daga nan har zuwa kuma dai zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, kowa ya yarda da cewa khabarul wahid. Bal asali ma zancen taqsimi, a raba hadisi mutawatiri da ahad, ba dan ma malaman hadisi a mustalahin hadisi sun karɓa ba, ana koyar da shi a wannan sigar, da asali ba wa bukatarsa. Amma dai ilimi ne, ba matsala ba ce wannan harkar taqsimat, ba matsala ce da biɗa ke shiga cikin ta ba, tunda ba ta'abbudan ake yin wannan taqsimin ba, wasa'il ne na tashilin ta'alimi. Yawwa, kamar yadda zaka samu babin nahawu an kasa mubtada, khabar da waye da wannan, duk shi ma kun ga ai ba hadisai ne suka koyar ba. To haka nan a tafsiri gashi nan dai. To mu kyala wannan zance dai, kar mu nisa. Hadisin ahad dole ne a yi amfani da shi muddin dai ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai mamaki in ya ji wasu daga cikin aƙidun da kowa ya sallama ya amince musu, an karɓe su, to amma asalinsu daga ahadithul ahad ne. Zan ambaci wasu daga cikin waɗannan aƙidu, ka ji in za ka iya kore waɗannan a musulunci, to akwai abu za ka haɗu da matsala babba a musuluncinka. Daga cikin matsalolin da hadithai ahad ne suka tabbatar, babu nassinsu a ƙur'ani, shine tabbatar da annabcin Annabi Adam. To yanzu wa zai iya inkarin cewa Annabi Adam annabi ne? Daga ina ka samu? Hadithai ahad sun tabbatar, duk da a cikin Alƙur'ani an lissafa sunayen, in aka tashi faɗar annabawa ko manzanni, ba ka jin ana faɗar annabi. Inna auhayna ilaika kama auhayna ila ne, ba a ce ila Adam, sai aka ce ila Nuhi, in dai Qur'ani za ka bi. Amma a hadithul ahad, hadithai da suka tabbatar da lalle Adam annabi ne kuma shine abul bashar. To.
To hadithai suka karfafi wannan aƙida. An fahimci abin? Yawwa. Da wasu ma daga cikin annabawa, hadithai ne suka zo suka faɗi sunayensu a cikin wato shari'a, aka gane cewa wane annabi ne. To kuma hadithan nan ba mutawatirai ba ne, kuma duk malaman musulunci sun karɓe su. Tuhumar waɗannan hadithai tuhumar ginshiƙin abin da musulunci ma ya ginu a kansa ne. Haka dole ne musuluncin nan ka karɓe shi yadda malaman musulunci kafin kai, duk kaifin hankalinka da basirarka suka karɓe shi. In ba bakon abu ba ne, an daɗe ana yi. Yawwa, kuma dalilai ake nema, ba kawai hankalinka shine zai auna maka mai za ka karɓa, mai kuma ba za ka karɓa ba. Daga cikin waɗannan mas'aloli, afdaliyatu nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala jami'il anbiya'i wal mursalin, tabbatar da fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran manzanni. Shi ma hadithai da suka zo akan wannan hadithai ne waɗanne iri? Ahadithul ahad. Daga cikinsu akwai ashafa'atul uzma, ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zai yi gobe kiyama, da za a tafi gurin Annabi Adam ya ce a'a, je gun Annabi Nuhu ya ce, Annabi Ibrahim ya ce, Annabi Musa ya ce a'a, Annabi Isa ya ce a'a, zo gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karɓa kuma ya yi. To wannan shi ma hadithai ne suka zo da shi, ba a cikin Alkur'ani yake ba. An fahimci wannan? Daga ciki shafa'ar manzon Allah sallallahu alaihi, ceton da zai wa ahlul kaba'ir, cewa wanda suka shiga wuta banda waɗanda suka yi shirka, amma sakamakon aikata laifuka manya sai Allah ya sanya su a wuta. To ya tabbata a hadisi ingantacce cewa za a fidda su daga wuta a dawo da su aljanna sakamakon imaninsu. To wannan ba a Ƙur'ani yake ba, a hadisai yake. Kaku mu zamanin masu tarin zunuban nan, a ce maka ba waɗannan, a ce maka duk ƙarya ne. In ka ƙaryata hadisan dawar Annabi Isa, to wannan ma za ka ƙaryata shi. Sai ka duba ka ga kenan adadin mutanen da in ba a yarda da irin waɗannan hadisan ba, adadin mutanen da za su tabbata a wuta. Sai ya zama kenan an ƙarfafi aƙidu na khawarijawa da mu'tazila ba a sani ba. Yawa, to don haka wannan ra'ayoyi kuskure ne. Kuma su Muhammad Rashid Rida, Muhammad Abduhu, Jamaluddin Al-Afghani duk sun tafi zuwa ga waɗannan abubuwan na kurakuran, kamar da za mu zo mu ji. Da mu'ujizozi, duk mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama banda Alqur'ani, to dukkaninsu ta hanyar hadisai, kuma a hadithul ahad ne. Duk inda za a ce wannan mu'ujiza ce ta manzon Allah sallallahu, wata rana ya yi kaza, ruwa ya tsutsugo daga tsakanin yatsunsa, an ci abinci, abincin kowa ya ƙoshi bayan kaɗan ne, duk waɗannan ba mu'ujizozi ba ne. To duka a hadithul ahad, ta hanyar ahadithul ahad aka same su. Sannan abin da ya shafi kaifiyatu bad'il khalqi, yadda aka fara halitta, da siffar mala'iku da siffar aljanu, duk wannan ta hanyar hadisai aka samu, da siffar aljanna da siffar wuta. Banda akwai abin da yake cikin Alkur'ani, Allah maɗauki a Suratul Rahman an ambaci abubuwa da yawa na aljanna. To wasu siffofin ƙari da faɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata duka a wannan aina ne, a hadith. Kuma da aƙidar cewa da aljanna da wuta suna nan a yanzu, wannan ita ma aƙida ce ta ahlus sunna. Kar mutum ya ce a'a, ai ba sa nan a yanzu, sai daga baya Allah zai halicce su. Wannan aƙidar duk ta mu'tazilawa ne da suke shigar da abubuwa da hankalinsu. Wannan ina jin mun taɓa ai zancen akai ko cikin wasu da suke cewa ai a ce wai aljanna da wuta suna nan a yanzu, wai almubazzaranci ne, Allah ko baya almubazzaranci, don haka kawai sai a kore, ko hadisi ya tabbar sai a ce ai babu, saboda Allah ba zai almubazzaranci ba. Kaga wannan zancen almubazzaranci wa ya faɗa? Kai ne ka faɗa, ɗan adam, ba Allah ba ne. Cewa Allah ya yi aljanna tana nan ana jira ku zo ku shiga, ina ce kwaɗaitarwa ce ma gare ku. Oh, ga ta nan tana nan, ba yaudarar ku za a yi ba, an riga an halitta tana nan. Allah kuma ba a tuhumarsa da yin wani laifi ko almubazzaranci. To amma su mu'tazila ba su damu da wannan ba, Dan dai su tabbatar da cewa wai a ganin su abin da za a faɗa ya dace da hankali, wai a tsaftace Allah daga almubazzaranci, sai a ce to babu aljannar, babu wutar, sai lokacin da aka je lahira sannan Allah zai, tunda shi ai lamarinsa kun fa ya kunne, don haka kawai sai a ce a halicci aljanna. Da kaga duk wannan ƙaryata hadisai da suka zo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a yanzu nan aljanna tana nan, a yanzu nan wuta tana nan. Sannan daga ciki hadithan Munkar da Nakir, tambayar da Munkar da Nakir za su zo su yi wa mutum in ya mutu, za su zaunar da shi, ya zo a hadithi ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata idan mutum an binne shi a kabarinsa, mala'iku guda biyu za su zo, ɗaya sunansa Munkar, ɗaya kuma sunansa ne Nakir, wanda su ne Bahaushe ya ɓata masu suna ya ce wa Nakiri. Munkar wa Nakir, wawun ɗin ta atsafi ta Nakir shine kawai Bahaushe ya haɗa ta ya ce wa Nakiri, Munkar wa Nakir. To wannan hadisai su ma ahadith al-ahad ne. Al-imanu bi azabil qabr, imani da azabar qabr, azabar da za a yi mutum a kabari in bai amsa waɗannan tambayoyi ko kuma idan dai ya cancanci azaba, duka da ahadithul ahad suka tabbata. Wa daqtatul qabri lil mayyit, kuntata kabari da matse shi ga mamaci, duk waɗannan hadisai ne suka tabbatar. Haka nan magana akan as-sirati da tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mizani ko cewa yana da kiffa guda biyu, harshe guda biyu, za a ɗora aiki a nan, za a ɗora wani aikin a nan. To duk irin waɗannan hadisan mu'tazila fa duk ba su yarda da su ba. Za su ce Allah wannan wai Allah ne ko manzo Allah ne yake yi maka dabara kai don ka gane, sai aka yi amfani da abin da ka san shi a hankalinka a kwatanta maka, amma a haƙiƙa babu su. To kaga wannan duk ƙaryata manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗannan abubuwan ƙaryata su ɗin nan kaɗan kaɗan shi ke jawo waɗannan abubuwan da za ka ji an ce an tafi gama cewa gaba ɗaya hadisan ma ƙarya ne, kawai ba mu yarda da komai ba sai Alƙur'ani. Babu kuma mutumin da bai yarda da Alƙur'ani ba irin ɗan ƙur'aniyun. Ba hadisai ba fa ce. Babu mutumin da yake ƙaryata Ƙur'ani irin ɗan ƙur'aniyun. Ku jira sai mun zo kansu insha Allah. Daga cikin waɗannan har yanzu imani da haudin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ambace shi ko da cewa duk wanda ya sha tafkin manzo Allah, ruwan tafkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zai sake yin kishi ruwa ba har abada. Duk wannan hadithul ahad ne suka zo da su. Shigar mutum 70,000 aljanna ba tare da hisabi ba ko azaba, shi ma hadithi aka samu wannan. Haka nan khususiyat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa misali shigar aljanna da ganin waɗanda suke cikin aljanna da kuma irin abin da aka yi musu tattali a aljanna. Ba annabi sallallahu ya ba mu labari ba, an shigar da shi aljanna, an nuna masa gida kaza, akwai gida mai korama kaza da kaza, mai kaza da kaza, ta cikinsa ana ganin wajensa, ta wajensa ana ganin cikinsa, akwai mata aljanna, akwai kaza da kaza. Duk wannan daga cikin waɗannan hadisai aka same su. Sannan da hadithin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, shi ma hadithin ahad ne. Hadithin takhlidin ahli al-kaba'ir, adamu takhlidi ahli al-kaba'ir, cewa duk mutumin da ya shiga wuta saboda babban zunubi kuma bai yi shirka da Allah ba, in dai abin da ya shigar da shi wuta shine aikata kabira da mutuwa akan kabirar da rashin tuba daga kabira, ai aqidar ahli sunna ce cewa waɗannan da suka shiga wutan nan in dai babu shirka to ba za su dawwama a ciki ba, ko? To hadisan da suka tabbatar da cewa ba za a dawwama a wuta ba in dai mutum ya mutu da kabira, waɗanne iri ne? A hadithul ahad ne. Kaga ko in aka ce babu a hadithul ahad ba za a karɓe su ba, to fa duk wannan aƙidun sun tashi. Allah kyauta. Imani da cewa Alƙalami ya yi rubutun komai da komai tun kafin halittar sammai da ƙasa da shekara 50,000. Wannan shi ma menene? Yana cikin abin da ya tabbata da waɗannan hadisai. Daga ciki har yanzu imani da cewa Allah Maɗaukaki ya haramta wa ƙasa cin jikin annabawa, shi ma wannan ya tabbata ne da ahadithul ahad. Da imani da dukkan abin da ya inganta a hadithi na siffar tashin alƙiyama, siffar yadda za a tara mutane, siffar yadda za a buɗe wa kowa littafi a miƙa masa, siffar yadda za a yi. Akwai abin da yake an ambace shi a Ƙur'ani, amma detail da tafasil hadithai ne suka zo da su. To kuma waɗannan hadithai duka waɗannan hadithai ne da suke a hadithul ahad. Al-imanu bi majmu'i ashratis sa'a, imani da ashratis sa'a, amma ba ɗaiɗaikunsu ba, a dunkulansu baki ɗaya a haɗa su wuri guda a ce ashratis sa'a, to shi ma a hadithul ahad ne. Amma in ka bi afradin mas'alolin, ɗaiɗaikun mas'alolin ashratis sa'a, akwai da yawa sun tabbata daga hadithai mutawatirai, kamar dawar Annabi Isa hadithai ne mutawatirai, hadithin Dujal kafin tashin alƙiyama, waɗannan hadithai ne mutawatirai, ba ahad ba ne. To amma abin da zai baka mamaki, masu wannan makaranta ta fifita hankali a kan nassi har ya kai ga a ƙaryata nassi saboda ana ganin ya saba wa hankali. Wannan dabara ce kawai suka yi raba hadithan zuwa mutawatirai da ahad, su ce ba za su karɓi al'ahad a babin aƙida ba, domin kuwa ba su karɓi mutawatiran ba ma a babin aƙida. Ku gane wannan fa, domin hadithin dawar Annabi Isa kafin tashin alƙiyama hadithai ne mutawatirai, hadithin zuwan Mahadi kafin tashin alƙiyama mutawatiri ne, hadithin Dujal mutawatiri ne, ba ahad ba ne. An gane? Amma waɗannan masu wannan makarantar duk ba su yarda da su ba. Baka ashe kenan fitinar su ba fitina ce ta maganar taqsimin hadithai zuwa abin nan mutawatiri da ahad, cewa an raina ahad din ba za a karɓe su ba. Magana ce kawai ta a samu yadda za a raunana kimar hadisan a wurin masu karatu. To amma malamai sun gama ba da amsa akan waɗannan mas'aloli. Allah kyauta. Wannan kawai shimfiɗa ce akan irin matsalolin da za mu zo mu ji. Abin da za mu tattauna kamar da na ambata mana yau shine abin da ya shafi ashiratus sa'a. Menene ashiratus sa'a? In an ce ashiratus sa'a, ashirat jam'in sharat ne. Sharat da fatahar ra'u, ba shart. In ka ce shart, sharaɗi ko jam'insa menene? Shurut. Yawwa, shi jam'insa shurut. To sharat bi ma'ana al'alama, yawwa, shi ne ma'anar sharat. To jam'insa asharat, yawwa, alamomi. Da haka an ce asharatu sa'a, abinda ake nufi alamomin tashin alkiyama. Ya tabbata ambatan cewa kafin tashin alkiyama akwai abubuwa da za su faru. Malamai har sun kasa su zuwa kashi biyu, wasu kuma suka kasa zuwa kashi uku. Wasu su ce ashirat sugura da kuma ashirat kubra, ƙananan alamu da kuma manyan alamu. In ba ku manta ba, a darasinmu na alamus sunna al-manshura mun tattauna wannan matsala gaba ɗaya da dalilan da suka zo a kanta, duk da shekarun sun tafi da yawa ko, amma dai mun yi magana akan wannan, kuma wanda yake so da zai iya komawa. Ashiratu sa'a akwai ƙanana, akwai manya. Abinda ake nufi alamomin cewa ƙiyama ta kusa. Muhammad Rashid Rida bai yadda da ashiratu sa'a ba, la subra la kubra, banda ba'ithatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda annabi sallallahu ya ambaci cewa Zuwan sama alama ce ta tashin alkiyama. Ya yarda da wannan, amma sauran duk da ake ambatawa, za a samu kaza, za a samu kaza, za a samu kaza, saboda sun zo ne ta hanyar da su suna ga akwai matsaloli da suka saba wa hankali. Zan zo don ambata mana wasu daga cikin waɗannan matsaloli da kurakurai da shi ya auka cikinsu, wanda wani lokaci muna tattaunawa da wasu, wani ya ce wallahi shi bai san lamarin Sheikh Muhammad Rashid Rida ɗin ya kai haka ba. Na ce to dama wannan ita ce fa'idar a faɗakar da mutane. A faɗakar da mutane ba don komai ba, ba magana ce ta sukan mutum ko condemning ɗinsa cewa shi kenan tun da ya mutu na yanzu ko ɗan wuta ne ko makamancin, a'a, ba wannan muke ba. Amma dai ya rubuta abubuwa, abubuwan nan sun saba wa asalin addini. To wannan kuma wajibi ne a ilmantar da mutane akan wannan yadda ya saba wa asalin addini, domin kada a ruɗu da shi. Kuma kamar da kullum nake ambata mana, shi wannan malami Muhammad Rashid Rida, an samu waɗanda suka tasirantu da shi daga cikin waɗanda dama aka san su da kyamar sunna da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama ya ɗauko wasu abubuwan ne daga malamansa, malaman nan nasa musamman guda biyu nan da kullum muke nanatawa, wasu kuma dama daga mustashriqin din mubasharatan ko ta hanyar su waɗannan malamai. To kuma aka samu wasu da dama 'yan makarantar mustashriqun ɗin suka ɗauki maganarsa, saboda gashi sun samu malami na addini mai damuwa da ƙur'ani da hadisi, shi ma ya ƙaryata waɗannan hadisai, to bari a karɓi maganarsa sai a gini a kanta. Kullum mukan yi zancen irin su Mahmud Abu Rayya da kuma sauran 'yan bokon zamani waɗanda suke son su gyara musulunci, ko in ce su canza wa musulunci, ba gyara bane ko kamar da suke faɗi da su canza shi yadda zai sute mutanen zamanin yanzu, sauran abubuwa su kira su tatsuniya, a yi watsi da su ko da sun tabbata ta hanyar hadisai ingantattu. To daga cikin matsalolin da ya kamata mu tattauna, mu ji ra'ayin shi Muhammad Rashid Rida. Rashid Rida dangane da hadisai da suka zo akan ashratu sa'a yana da ra'ayi guda biyu. Ra'ayi guda na guda biyu. Yana da ra'ayi mujmal a dunkule dangane da waɗannan al'ashirat bi shaklin am, wanda ya musu kallo general kallo, da kuma abin da yake cewa wai sun ƙunshi wasu ishkalat. Ishkalat ma'ana sun yayi istishkalin shi, yana ga suna da matsala, wannan hadisan suna da matsala, imani da su zai jawo wa mutum matsala. Akwai kuma abubuwan da suke jawo tambaye-tambayen da duk inda ka je ba ka samu amsar su ba. To wannan gefe kenan. Akwai kuma inda yake da ra'ayi mufassal, bayani daki-daki akan kowace mas'ala. Zai magana akan wannan sharat daga cikin asharat, musamman kamar da na bada misali dawar Annabi Isa, maganar Mahadi, maganar Dujal da sauransu, kowanne ya ce shi yana da ra'ayi akan wannan, da kuma wasu abubuwan ma da suka faru tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mun taɓa ambata sa a baya, kamar inkarin inshiqaqil qamar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa wata ya tsage a zamaninsa, kuma an nuna wa mutane shi. To shi bai yarda da wannan zance ba, da yana cewa wai tarihi bai hakaito mana ba. To shi hadisin ba tarihi ne ko ba gane ba? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ce su ne usul in ana zancen tarihi. In ka samu hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai shine mafi girman tarihi. Sauran tarihin da mutum yake so ya ji daga museum ɗin Turawa ko daga kutubu tarih, wanda yake da yawa na wasu ba isnadi, ko kuma da isnadin ka ga isnadin ba ingantacce ba ne. To ne shine maganar masu tarihi. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafan hadisin da aka gina musulunci a kansu, ai shine yafi muhimmanci, shi yafi kyawun a karɓe shi fiye da abin da yake ta hanyar littafan tarihi.
Daga cikin hadisan da shi Muhammad Rashid Rida ya yi inkari, kamar na ambata, hadithin khurujin almasih Dajjal na ambata, wal ahadith alwarida fi al-mahdi, wal ahadith alwarida fi nuzul Isa ibn Maryam, wal ahadith alwarida fi tulu'i shams min maghribiha. Hadithai da suke magana akan dawa Annabi Isa, hadithai da suke magana akan cewa rana za ta fito daga yamma maimakon yadda aka saba ta fito daga gabas, to za ta fito daga yamma. To kamar da na ambata mana kafin mu kutsa mu ci gaba nan ɗin, ashiratu sa'a kashi biyun nan, su wanda ake cewa ƙanana, wasu sun riga sun auku, wasu ana cikinsu yanzu. Su kuma ashiratun alkubra, misali yanzu kamar irin yawaitar yaduwar zinace-zinace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa alama ce ta cewa duniya fa ta kusa tashi. Yawaitar dogayen gine-gine, shi ma ya ambata alama ce ta cewa duniya ta kusa tashi. Yawaitar uƙuƙi tsakanin iyaye da 'ya'yansu, 'ya'ya ba sa girmama iyayensu, ba sa jin maganar iyayensu. Da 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 yanzu, yaushe aka fi samun wannan? Yanzu. To duk waɗannan hadisai sun zo ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa waɗannan suna cikin ashiratus sa'a. Wannan kaɗan ne, suna nan da yawa. Ne ka duba littafan da malamai suka rubuta akan wannan, yana cikin ashhar littafai da aka rubuta littafin Yusuf al-Wabil da ya rubuta a Jami'atu Ummul Qura, da ya rubuta akan ashiratus sa'a. Yana cikin littafai da suka fi shahara dai a wannan. Akwai dai wasu da yawa da aka rubuta ma daga bayansa. In ka koma kuma can baya, irin su Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir, at-Tadhkira na al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah mai tafsiri, duk waɗannan za su taimaka maka ka fahimci wannan babin. Akwai dai kuma wasu, duk ba sai mun ambata ba a nan. Al-ashratul kubra su kuma su ne kamar zuwan Mahdi, zuwan Dujal, zuwan Annabi Isa, fitowar rana daga yamma. To su kuma yadda malamai suka ambata, siffar su ita ce in ɗaya ya auku, to nan da nan ɗayan zai auku, irin yadda in aka tsinka carbi ko sarƙa, yaya ‘ya'yan suke zubowa? Ai daga ɗaya ya zubo, ɗayan ma ya biyo shi. To haka ashiratu sa'a al-kubra suke. Da haka ana ganin rana ta fito, ma'ana ba ta fito daga gabas ba, ta fito daga yamma, to shi kenan magana ta ƙare. A ranar kuma za a rufe ƙofar tuba, duk wanda bai tuba kafin wani lokacin ba za a karɓa ba. Duk kuma wannan ya faɗa, duk ya zo a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da shi wannan Muhammad Rashid Rida yake ambatawa. Shi yawa a ganinsa a dunkule yana cewa wai waɗannan hadisan da suke magana akan ashiratu sa'a da sauransu, wai hadisai ne mushkila, suna da problem. Wa anna fiha al-kathira min at-ta'arud, wai akwai tufka da warwara a cikinsu, wal ikhtilaf fi ma bainaha, da kuma saɓani a tsakaninsu. Sannan kuma a wani gurin ya ce waɗannan hadisan mukhalifatun lil aqli wal hissi was sunan al kauniyyati wal ilahiyya, cewa waɗannan hadisan sun saba wa hankali, sun saba wa ilimi na mutane da zaka ji a jikinka cewa wannan abun da gaske ne ya faru ko zai zo ya faru. Haka dai ma'ana wai hankali bai karɓe su ba, baya a saki jiki da su ba, kawai an karɓa ne saboda an ce Annabi ya faɗa. Da kuma wai sun saba wa as-sunanin kauniyya, sun saba wa sunnar Allah ta halitta. Don me bayan ga yadda aka yi bincike yadda rana take tafiya za ta fito ta gabas, don me za a ce ta fito ta yamma? To ka ji fa irin aqliyar. Eh, wannan wani ai shirme ne. Me yasa nace shirme? Wanda ya halitta nan ba shi ya sa ta take fitowa ta gabas din ba ne? Kuma annabinsa ya ba da labari za a canza a koma wata ran ta fito ta yamma, ba don wani abu ba, don gargaɗi, don cewa rayuwar da kuke tsammanin ba za ta ƙare ba, to lokacin ƙarewar ta yazo. Da fa ba mu, Allah ya yi mu, Yanzu wani labarin za ka iya bayarwa na kafin ka samu kanka? To kuma in manzon Allah sai ya ba mu labari cewa nan gaba kuma ga abin da zai faru bayan ma mun mutu, an samu wasu mutanen daban, me abin mamaki a me zai hana hankalin ya karɓi wannan? An gane abin? Yawa, hankali nan ne ba shi da matsala da waɗannan hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yana daga cikin usul da ya kamata musulmi, ban ce kawai ɗalibin ilimi ba, duk musulmi ya sani cewa babu saɓani, ba tufka da warwara, ba rikici tsakanin hankalin ɗan adam da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi jami'i jawanibiha, ta kowane ɓangare a shari'a babu wani abu da za a ce ya saba wa hankali. Ba ina nufin wannan karin magana taku ta Hausa, shari'a saɓanin hankali. Wannan an suna Hausa suna da wani tawili da suke faɗi, ba wannan nake ishara ba. A ce da yau ga wani hukunci daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin nan ya saba wa hankalin ɗan adam. Ina jin mun yi wannan magana a baya ko lokacin tattaunawa akan Mu'tazila. To sai dai a tuhumi hankalin da cewa hankalin ne ba cikakken hankali ba, ba dai a tuhumi shari'ar ita ce da matsala ba. Yau duk kai kullum abin da zaka kalla shine maganar nan ta waye? Maganar Allah ce. Maganar nan ta waye? Ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Kana da wata hujja da za ta ce wannan maganar ba gaskiya ba ce? To duk abin da baka da hujja kar ka taɓa ƙaryata shi. Rashin sanin yaƙini a kai ba dalili ne akan cewa babu yaƙinin ba, kai ne baka sani ba. To yadda ya zo ɗin, ka yarda da Qur'ani, ka yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan waɗannan, shine zaman lafiyar addininka. Wai yana cewa har yanzu wannan hadisai sun saba wa as-sunanul ilahiyya mimma yujibu raddaha, wanda wannan abin dole ya wajabta mana kawai mai watsi da waɗannan hadisan, watsi wa adam i'tiqadi sihhatiha, kuma kar mu kudirci cewa ingantattun maganganu ne, wa adamul imani biha, da kuma cewa kar a yi imani da su, saboda me? A ganinsa sun saba wa hankali. To ga abin da yake cewa, yana cewa inna ma warada min al-ashrat al-kubra al-khariqati lil-'adati yada'u al-'alima bihi fi ma'manin min qiyam as-sa'ati qabla wuqu'iha kulliha. Wai waɗannan hadisai ko waɗannan abubuwa da aka ambata na alamun tashin alƙiyama waɗanda suka saba wa al'ada, wai duk mutumin da ya san su, yake da iliminsu, to za su sanya shi a cikin natsuwa da kwanciyar hankali cewa tashin alƙiyamin ma ba zai zo ba. Wa in dai ka yarda da waɗannan abubuwan sai sun zo ƙiyama ta tashi, to kawai abin da zai za ka tashi da shi a ƙarshe shine ƙiyama ba za ta tashi ba, saboda waɗannan abubuwan ne ba za ka gansu ba, ba za su faru ba. Tunda kuma ba za su faru ba, wai shi yana ganin ai hikimar Allah ce ƙiyama ta zo bagtatan wa hum la yash'urun. To don haka in aka ce alamu sun zo, to babu bagtatan. Maimakon ya fahimci yaya malamai suka fahimci bagtatan din, sai ya fahimci bagtatan din dole babu zancen alamu. To su alamun ya suka zo? Su ma bagtatan din wasu za su zo. To kuma suna zuwa sai kuma duniya sai ta kare, shikenan ta tashi. To kuma me na rikici akan waɗannan abubuwa? To duka dai abin da yake jan wannan, ya ƴan uwa musulmi, shine watsi da maganganun as-salafus salih. Yawwa, duk mutumin da bai yarda da ya ɗauki maganganu da fassarar sahabbai akan abin da yake na gaibi ne, su suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna gurin aka saukar masa ayoyin nan, yayi musu bayani, su suka fara ji, sun fahimci me ya faɗa. An ruwaito daga gare su sun ce kaza ɗin nan da kuka ji a Qur'ani to ma'anarsa kaza ne. To zancen su ya kamata mu ɗauka? Ma zo mu rubuta waɗannan, mu ɗauki maganar su Goldziher da Yusuf Schacht saboda kawai sun ce su ba su yarda da yadda aka tattara waɗannan hadisai ba. Wanda kuma duk waɗannan tuhuma ce ga addininmu don su sa mana kokonto a cikinsa. Muna da maganganun malamanmu duk sun faɗa a cikin shuruhin waɗannan hadisai, wuri kaza da aka ce kaza, Wallahi Allah ya ji kan waɗannan manya-manyan malamai, musamman in ka ce irin al'imamin Nawawi, ka ɗauko al'imam Ibn Rajab al-Hanbali, ka ɗauko Ibn Hajar al-Asqalani. Waɗannan mutanen aikin da suka yi wa musulunci wajen sharhin waɗannan, ba iya so nake nufi ba, akwai wasu malaman da yawa wanda duka sun ɗauko ne daga waɗancan magabata, sun ɗauko daga su Imam Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahoya da manya-manyan Abdurrahman bin Mahdi, Sufyan bin Uyayna, Sufyan Thauri. Dukkan waɗannan su ne waɗanda suka fi kowa fahimtar musulunci yadda aka ruwaito shi. Ba wai ina nufin iyayen da na faɗa ba, ire-irensu daga magabata, sahabbansu, tabi'ansu, atba'u tabi'in, kuma duk maganganunsu ga sunan su ne a cikin waɗannan hadisai da kutubul athar. Duk istishkalin da zaka samu da wani rikici da zaka samu, duk sun ba da amsa a baya a kansa. Kuma maganar tasu ba ta saba wa abin da a dalilin sa ne irin su Muhammad Rashid Rida din yanzu suke so su canza addinin ba, cewa wai Turawa ba za su yarda da kaza ba, saboda abin da suke faɗa ɗin cewa ya saɓawa, in aka bi diddigi bai saba ba, cewa ya saba wa sciences, ya saba wa bincike. To ana bi duk abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga cewa bai saba wa ilimin science din ba. Ina ce malaman science din duk gasu sun fi kowa musulunta, ba saboda su suka samu damar binciken, suka kusa da halittar, suka fahimci halittar yadda ya kamata ba. Gwargwadon iliminka a sanin halittar Allah, za ka ga gwargwadon imaninka da zancen Allah. Ku bincika wannan ku gani. Mafi yawan masu waɗannan ƙaryatawar dama ba su san halittar ba, amma su masu ilimin sciences ɗin da suka san halittar, to sun fi fahimta da kuma gaskata abin da Allah faɗa a Ƙur'ani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a waɗannan hadisan. Ka je ka yi hira da duk masu ilimin science, ka duba ka gani ba su waye ake kawo labaran cewa wane sun musulunta, profesa kaza ya musulunta. Profesa ba abin wasa bane, ya yi karatu, ya yi bincike, ya san abubuwa. Amma kai ka zauna ka karanta iya, musamman wanda suka fi rikici a wannan babin, wanda suka karanta humanities ɗin, wanda ba hakikanin scientist ɗin ba ne, ba su kan wannan gefen nake ba, inda duk muna ciki. Amma abin nufi, masu wannan gefen sun fi wannan rikicin da rigimar kawai saboda sun gina suna su ilimin fa an gina shi ne akan falsafar da ba a iya bincika ta. Falsafa ce relative, abubuwa ne da ba su da tabbas. Su ko masu natural sciences ɗin sai da suka yi bincike, aka yi experiment, aka gwada akan kaza, aka gwada akan kaza, sannan aka fidda hakika ta fito. Kaga wannan ilimin duk wanda ya yi shi ya fi samun yaƙini. Haka ne ko ba haka ba? To an fi samun masu gaskata Ƙur'ani a cikin masu sanin natural sciences ɗin nan fiye da su ko masu waɗannan abubuwa ne falsafa aqliya da girmama hankali ne, cewa ka zama innovative, ka fito da abin da ba a taɓa fito da shi ba. To mu kuma ba sani ba, a addini mu kuma ba a yin wannan a addini, amma a duniya mun yadda ka je ka yi, kuma haka ne? In a duniya ne je ka zama komai, muna ta neman ma masu binciken. Wani malamin yana ambata wata lecture, yana cewa shi na mamaki me amfanin scientist ɗinmu ne na yanzu su kwakwalo abin da Turawan nan su ma suka kwakwalo mana. Kwakwalwar nan muna da ita, irin yadda suka binciko mana duk an halatta muku ku je ku ta bincike a sciences nan, a ɓangaren lafiya, ɓangaren engineering, waye, mathematics, tasirin mathematics a rayuwa da sauransu, statistics, komai muna buƙatar sa fa. Amma addinin mu a ƙyale mana shi. Maganar Allah ita ce maganar Allah, har kiyama ba za ta canza ba. Maganar manzon Allah sallallahu ita ce maganar manzon Allah, har kiyama ita ma ba ta canza ba. Kuma ilimin da ke ciki ba wanda za ka je ka gwada ka tabbatar ba ne. In ka samu ma wanda za ka gwada ka tabbatar ɗin, to za ka ga ya dace. Saboda ne asalin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, haka nan abin da Allah ya ambata ba sa sabawa abin da za a bincike a gano shi, sai dai idan mutum bincikensa ne bai kai ba. An fahimci abin insha Allah. To shi ne abin da yake faɗi, wai in ji shi, idan mutum ya yarda da wannan ashiratin sa'a, za su sanya shi ya zama fi ma'aman kawai, wai ma'ana ya zai samu wani comfort, ya nutsu ne kawai, ba zancen wata kiyama ma ba ta tashi ba, saboda shi waɗannan alamu, su waɗannan alamu ba ran da zai gansu.
Wai qabla wuqu'iha kulliha, sai ce fa huwa mani'un min husuli tilka fa'ida, wai an hana shi samun wannan fa'ida. Fal muslimuna al muntaziruna laha, su musulmin da suke ta jiran wannan abu ya faru, ana nan ana ta jiran Mahdi ya zo, ana ta jiran a ga Dujal, ana jiran a ga rana ta faɗi daga yamma. Anna laha ashratan taqa'u bitadriji, wai suna akwai alamu na tashin kiyama da za ta faru ɗaya bayan ɗaya, a hankali a hankali. Wai fahum aminuna min maji'iha bagtatan, suna cikin natsuwa, ba sa tsoron za ta zo musu bagtatan fi kulli zamanin. Wa inna ma yantaziruna qabla hadha zuhur ad-dajjal wal mahdi wal masih alayhi salam wa ya'juj wa ma'juj. Sai ce wa hadha li'tiqadu la yufidu an-nasa mau'izatan wala khashiyatan. Kaji, wai wannan aqidar ba za ta samar maka wa'azi ba, za ta samar maka tsoron Allah ba. Wai gara kawai ka ƙaryata cewa za su zo, kawai ka tsaya akan cewa bagtatan za su zo. Duk malamai sun mai da martani akan wannan, amma kamar da na ambata mana, yau din nake son mu bar wannan zancen haka na shi wannan malami. Wanda suke son ƙarin bayani da zurfafawa cikin matsalar, duk akwai littattafai da za su samu na malamai da suka yi magana akan waɗannan abubuwa. Akwai za su zo a cikin wasu darussan namu magana akan ashiratu sa'a as-sughra, magana akan ashiratu sa'a al-kubra din, kamar da na ambata mun yi a alamus sunna. In muka sake dawowa a cikin wasu daga cikin kutubul aqida, domin wannan abu ne da yake buƙatar ta'asili, yake yana buƙatar ta'asili. Hadithan da suka zo ingantattu ne a wannan babin daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan abubuwan za a gansu. Ba laifi muka je muka ji wani abu daga cikin raddin, saboda lokaci ba zai isa ba. Yace walasta idadan lidhalika al-yawm aw li tilka sa'a, wai musulmi za su zama ba su da kintsi, ba za su shirya wa zuwan wannan rana ta tashin alkiyama ba. Sai ce wai fa ma fa'idatul ilmi bihi idan, wa ka mai fa'idar ka san waɗannan abubuwan? Ba fa'ida, in ji shi ba. Wai ba fa'ida. Wa hal min al hikmati an takuna fa'idatuha mene kawai? To mu ƙyale zancen nan nasa. Wasu abubuwa in ka duba haƙiƙa, shi a Sheikh Muhammad Rashid Rida istishkalin da ya ba shi da dalili. Zan ɗan bi da sauri mu ɗan bi daga cikin raddin da malamai suka yi akan wannan istishkalin nasa, da yake cewa abin da ya zo na waɗannan ashiratu sa'a al-khariqa lil ada wai yada'u al-alima biha fi ma'manin min qiyam sa'ati qabla wuqu'iha, wannan zance ne ba daidai ba ne, sam sam ba haka ba ne. Domin kuwa duk wani sharaɗi daga cikin waɗannan ashiratin sa'a ɗin fitnatun, fitina ce, ma'ana jarabawa ce Allah yake sako wa mutane. Dama asali jarabawa ce. Yanzu zuwan Dujal, wani mutum ne zai zo da ido ɗaya, kuma Allah zai ba shi dama in ya ce sama ta zubo da ruwa, sai ka ga ruwa ya zubo. Yanzu ba akwai matsafa ba da masu dabo da sauransu, ga sunan duk suna ta cin kasuwa. To shi kuma zai zo yana da wuta, yana da aljanna, sai da awa ya ce shi ne Allah, Allah da kuke jira zai zo, gashi ya zo, kuma zai ja mutane da yawa, saboda abin da zai riƙa yi na mamaki mutane za su gaskata cewa a to ko shi ne da gaske Allah ne, sai su bi shi. To duk wanda suka bi shi, kun ga wannan ne test ne a gwada mutane a ga za su yi imani da Allah, haƙiƙanin Allah, ko ko za su yarda da wannan maƙaryacin. Ashe wannan ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu, ya tsoratar da mu kafin kiyama ta tashi akwai wannan, to ba ƙaramin abun wa'azi ba ne. Shi yasa Allah Maɗaukaki zai ɗauke mutanen kirki su tafi kafin waɗannan abubuwan su zo, saboda kada su samu wannan fitinar. Da haka idan mutum ya ce abin da yake nufi dama shine sai sun zo musu bagtatan yana nan, wala Allah baya cikin dama mutanen kirki. Allah zai ɗaɗɗauke mutane kafin waɗannan abubuwan su faru. Dama Allah zai aiko da wata iska da za ta ɗauke ruhin muminai, sauran masu imani.
Fitinar ƙarshe da za ta faru na bala'o'in nan duk akan lalatattun mutane za su auku. Haka duk waɗannan hadisan sun zo da wannan. Da haka in ka ce kai kana cikin mutanen kirki, kana jira sai ka ga waɗannan, to ka ga matsala ce gare ka. To Allah ya kyauta mana. To gaskiya saboda yau wato da gaske kuma har yanzu raddin da malamai suka yi maganar imani da mala'iku, kuma shi da ma Muhammad Rashid Rida yana da matsala ma da imani da mala'iku asali. Ya ce imani da ya ce mala'ikun nan wasu natural spirits ne, ba maganar gaske cewa suna da fuffuke da me. Kun ga waɗannan magana ai hadisai ne suka tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga mala'ika Jibril sau biyu ko sau uku da fuffuke da fuka-fukai sun kai 600. Kowanne ɗaya in ya ɗaga shi, ɗaya fa ba 600 ba, ɗaya in ya ɗaga shi zai rufe maka rana gaba ɗaya ba za a gani ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu in ka ce baka yarda da wannan ba, ko in ka ce ka yarda kai da wannan, me ka cutu da shi? Wanda ya ce ya yarda da wannan zancen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai same shi? Sai alheri. Don haka ba matsalar ka auna waɗannan abubuwa na gaibi wanda lokacin su bai zo ba, ka auna su da hankali, to gaskiya kai ne kake da matsala a hankalinka, kuma kana da matsala a addininka. Abin da ya shafi da waɗannan matsalolin afradin su, insha Allah ba su ne siyaƙin zancen mu ba. Wani lokaci ma yi magana a kansu, musamman abin da ya shafi dawar Annabi Isa da makamancin waɗannan, tun da dai akwai shubuhohin a kansu. To amma dai yanzu dole mu bashi haka. In Allah Maɗaukaki ya kai mu zama na gaba, za mu shiga wasu mutanen kuma daban, ba almadrasatul aqliyatul haditha ba, ko kuma wasu daban daga cikin waɗanda suka tafirantu da wannan makaranta kamar Mahmud Abu Rayya. Ina ga ba za mu yi daidai ba in ba mu taɓa wannan mutumin ba. Ina ga akwai buƙatar ko da zama ɗaya biyu ne a taɓa, ba daɗi jin zancensa saboda sharrin da ya rubuta a littafinsa. To amma dai a siyaƙin wannan muhadarorin ina ga bai kamata a ce ba a yi magana a kansa ba. So ina ga insha Allah, Allah kai mu mako mai zuwa, za mu leƙa wannan gonar mu ga me za a gani. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana imani da tawfiƙi. Allah ya tsare addinin musulunci daga gurɓata, daga bakin gurɓatattu. Allah subhanahu ta'ala ya wayar da kan samari da ɗaliban ilimi su tsaya su yi ilimi mai zurfi da za su bai wa musulunci kariya. Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana mutuncin mu. Allah ba mu zama lafiya. Allah ya tsare mu da garuruwan mu da dukiyoyin mu da shugabannin mu. Allah ya tsare mu da talakawan mu baki ɗaya. Allah subhanahu ta'ala tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Fitintunu da suke kutsowa na sace-sace, fashi da makami da makamantansu, muna roƙon Allah maɗauki ya mana maganin su. Duk waɗanda suke neman kawo mana tashin hankali, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka san su, ka san inda suke kwana, ka san kintsin su, ya Allah ka wargaza musu tsari. Allah ka bar mu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.